Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari, kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni dai Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle a APC ba lema.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bardan Hausa Shatiman Sokoto ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsaraba da shirya muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle a APC ba lema.
To madalla, shirin a wannan makon zai somo ni da ziyara ta musamman kuma mai ɗimbin tarihi da gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya kawo wa gwamnati da al'ummar jihar Zamfara don taya su baƙin ciki da kuma jaje kan ababen da ke wakana, musamman ta ɓangaren rashin tsaro da ake fama da shi a wannan jiha, musamman hare-haren baya-bayan nan da suka yi sanadiyar asarar ɗimbin rayuka a yankunan ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum. Farfesa Zulum ya dai ce jihar Zamfara da jihar Borno kusan ɗan jimma ne da ɗan jummai a wannan fafutuka da ake yi na ganin an samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihohin guda biyu. Ga yadda wannan ziyara ta kaya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum, wanda ke tare da rakiyar shugaban kwamitin lamuran soji na Majalisar Dattawa ta ƙasa Sanata Ali Ndume da babban mai tsawatarwa masu rinjaye na Majalisar Wakilai ta Tarayya Muhammad Tahir Monguno da dai sauran wasu mukarraban gwamnatinsa, ya zo jihar Zamfara don jajantawa gwamnati da al'ummar jihar kan matsalar tsaro da ake fama da ita, musamman hare-haren kwanakin baya da suka yi sanadin asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyi a yankunan ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum. Farfesa Zulum ya jinjina wa gwamna Bello Muhammad bisa faɗi tashi da jajircewarsa wajen ganin an shawo kan matsalar tsaro a wannan jiha, tare da jaddada buƙatar da ke akwai na ɗaukacin masu ruwa da tsaki na haɗa ƙarfi da ƙarfe don magance musabbabin wannan matsala.
Kaɗan ne. Mun zo ne mu jajanta muku ga abubuwan da yake faruwa a ƙasar Zamfara gaba ɗaya. Mu mutanen Borno State mun yi bakin ciki ga abin da yake faruwa nan. Wallahi dare da rana muna muku addu'a. Allah ya sa wannan masifa, Allah ya yaye wannan masifa a ƙasar Zamfara, a ƙasar Borno, a ƙasar Sokoto, Kaduna da duk kowane ƙasa a Najeriya da yana da masifa nan, Allah ya sa wannan masifa ya dawo. Mu a Borno, na yi magana turanci ba zan maimaita ba. Wahala da muka sha sai Allah ya sani. Fiye da yadda ake tsammani. Yanzu haka da aka ce aka samu sauƙi, wallahi mutane ya kai 100,000 ba san gunda suke ba. Ba san sun da suke ba. Makarantun da aka ƙone ba iyaka. Amma ina malu su nisuwa. Nufin Allah mun fara samun sauƙi. Wannan abun yana neman addu'a. Dukkan mu tashi mu tsaya mu yi addu'a. Wallahi masifa ne. Ya fi ƙarfin ɗan adam yadda ake tsammani shi. Saboda haka dole a tashi a taimaka shi Dr. Bello Matawalle. Na san cewa bai bacci ba tun da ya hau wannan kan mulkin. Dare da rana yana tuntuɓe na, ya za mu yi haka, ya za mu yi haka. Don saboda a samu ƙarshen wannan matsalan. To haka ya kamata mu ba haɗin kai ma federal government ma da jama'an tsaro duka. Abin surutu ba zai iya kawo sauƙin wannan abin ba. Ba haɗin Haɗin kai a sarakuna, sarakuna kuma su da haɗin kai ma gwamnati, a ba samu sauki. Amma dalilai da ya sa muka shiga wannan masifa, musamman a arewa, ba boye suke ba. Rashin sana'a, rashin me ake ruwa da makamantansu, rashin hanyoyi, rashin ilimi, ba na boko kawai ba, har na Islam. Wannan abubuwa shi ne wannan masifa aka samu. Abin an tara shi, dole kuma mai hankali. Kuma gaskiya a yi magana, yanayin siyasa mu na arewa, in ba mu canja ba, ba za mu samu sauki ba. Kowane dan adam sai gwamnati ya rike shi, ba zai yiwu ba. Na magana Borno kullum ma mutane, gwamnati ya ba da makaranta, asibiti, hanyoyi, taki, a taimakin manoma, tsaro, shi ne gwamnati. Amma yanzu a arewa ko suna za a ce gwamnati zai ma mutum suna, wallahi ba za mu samu sauki ba sai mun canja halin. Kudin da yana zuwa Zamfara, ko kun canja shi zuwa coins, saba, wallahi tallahi ba zai ishe ba mutane. Mutane ba su gane ba. Yanzu kowa yake shi ya zama gwamnati. Ina zai yi? Talaka yana da hanya ba zai noma ba. Dole ne mu tashi mu tsaya mu fara gaskiya don saboda mu samu sauki. Ba da za a yi ne a duba yara kan titi. Duk masu yawo yawon banza na hana su a Maiduguri. Shi ne wannan masifa da ya tashi. Mutum da ya samu abin banza, ba hana siyasa ba, ba hana alheri ba. Tun zamanin da ana bada contract, ana samun alheri, ana tara mutane a basu alheri a raba. Duk wannan ba hana ba. Gwamnati yana da hanyar da zai taimaka mutane. Amma muna so mu samu sauki musamman akan arewa. Ya kamata mu san yadda za mu yi mu rike yaran mu. Yaran da suna tashi wannan, ya za mu yi da su? A ina haka ne. Muna godiya da aka karɓar mu. Kuma shi wannan masifa na banditry, abu biyu ne kawai zai yi. In kun ce za ku zanna sai gwamnati zai kawo muku lafiya, ba za ku samu lafiya ba. Dole kowa da kowa zai tashi. Kowa da kowa zai tashi. Ban ce kowa da kowa ya dauki bindiga ba. Gwamnati yana nan, a haɗa kai da state government da federal government, kamar yadda muka yi a wajenmu, a shiga lunguna lunguna. Mutane su bada kai, musamman sarakuna su bada haɗin kai, kuma matasa su tashi, za a samu sauki. Amma babban abun shine a tashi a istighfar. Mun kurakurai ne muke yi, mun san ba kyau, mu yi istighfar. Sai Allah ya gafarce mu, kuma mu yi tawassali, Allah ya kawo mana sauki. Don ba addu'a ba, wannan abun yadda kuke gan shi wannan ya fi ƙarfin mutum. Jama'a, mun gode a shugabana, mun gode a sarakunan mu da manyan mutane da kuna nan tun ɗazu kuna jiran mu. Da fatan Allah zai ba nasara kasan ku da kasan Borno da kasan Najeriya gaba daya.
Da yake mayar da jawabi, Gwamna Bello Muhammad ya gode wa takwaransa na jihar Borno bisa ziyarar, wadda ya ce na ƙara nuna irin kyakkyawar dangantaka da kuma ƙaunar da Gwamna Zulum yake wa al'ummar jihar Zamfara, tare da bada tabbacin cewar za su ci gaba da yin aiki kafaɗa da kafaɗa a faɗi tashin da suke yi na wanzar da zaman lafiya a jihohin nasu guda biyu.
Subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana inda mai daraja amina Professor Zulum ya kawo mana wannan ziyara da cewa ya zo ya jajanta mana, wanda abin alfahari ne gare mu baki ɗaya, ya taso tun daga ƙarshen Najeriya ya zo nan Zamfara domin jajanta mana.
Kuma bai zo shi kaɗai ba, ya ɗauko chairman na kwamitin sojoji na majalisar dattawa da kuma babban abokina wanda mu daɗe ba mu juna ba, shi ma mai tsawatawa na majalisar dokoki a Najeriya, da kwamishinan shi da kuma mataimakin speaker. Wannan ka ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma nuna mana zumuncin mu ba ƙarami ba ne. Ba mu da bakin da za mu yi maka godiya illa mu maka addu'a, kai ma Allah shi ƙara tsare jiharka, shi ƙara shi tsare jihohin Arewa da Najeriya baki ɗaya kan wannan ibtila'i da ke addaban mu. Muna fama da kusan abu mai yanayi iri ɗaya da Zamfara da Maiduguri. Idan za a yi magana rashin tsaro, za ka zama da Maiduguri a wajen Zamfara. Duk da mu kanmu da ni da shi duka mun gaji wannan abu ne, amma muna iya ƙoƙarinmu kuma muna tattaunawa junanmu ta hanyar da za mu kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, wanda ba ma bacci ko shi muna tuntuɓar juna domin mu ƙara ma juna ilimi akan waɗannan matsaloli, wanda Allah shi ya san muna yi, ba kuma abu ne da ba sai mun faɗa ba. Ƙoƙarinmu ya za mu kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ke addabar waɗannan yankuna namu da jihohinmu. Idan Allah ya sa aka ci nasara aka shawo kan matsalar Maiduguri da jihar Zamfara, to ina da tabbacin arewacin Najeriya da Najeriya za ta zauna lafiya. Saboda dukkan wani abu da ya kamata a yi addu'a da ba da ƙarfi ga jami'an tsaro, to a ba da shi a Maiduguri da jihar Zamfara. Idan Allah ya kaddara aka wannan, to muna da tabbacin insha Allah Najeriya za ta zauna lafiya. Saboda haka ba mu da abin da za mu ce ma mai girma gwamna illa mu ƙara maka addu'a, Allah ya saka maka alheri. Kuma al'umma za a isar da wannan sako na kuɗi da ka kawo, da kuma kuna cikin matsala kuka kawo mana kuɗi har miliyan 20 domin ganin cewa an tallafa wa waɗanda suka samu wannan ibtila'i. Mun gode ƙwarai, muna godiya ga wannan kyauta da aka yi wa wannan bayan Allah. Allah ya saka ma da alheri, ya saka ma mutanen Borno da alherinsa. Da kuka zo na lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya tsare waɗannan jihohin namu ya kasance sun zama tarihi. Mun gode, mun gode, mun gode.
A lokacin ziyarar, Gwamna Zulum ya hannunta cikin kuɗi naira miliyan 20 ga gwamnatin jihar Zamfara a matsayin tallafi ga waɗanda wannan musiba ta matsalar tsaro ta shafa a wannan jiha. A halin da ake ciki kuwa, gwamnan jihar na Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya kaddamar da masaukin jihar ta Borno daga cikin masaukan jihohi da gwamnatin jihar Zamfara ta gina a cikin fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalla a APC ba.
To fatar mu Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a waɗannan jihohi biyu na Borno da Zamfara da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya. To daga wannan ziyara mai ɗimbin tarihi sai kuma abin da ya shafi tallafawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi, wanda yana ɗaya daga cikin ƙudurora da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Inda a wannan makon da ya shige ma ne Gwamna Bello Muhammad ya jagoranci ƙaddamar da ba da wani tallafi a ƙarƙashin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara ga dangogan al'umma daban-daban, inda gwamnan ya yi albishir na ƙoƙarin da yanzu haka gwamnatin jiha ke yi na ƙara ƙarfafa ayyukan ita wannan hukuma ta zakka don ta iya sauke nauyin da ke kanta yadda ya kamata. Al'ada da ya ce sananna ga hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara a loto-loto ta riƙa raba tallafi daban-daban ga nau'ukan mabukanta daban-daban da takan zakulo daga sassa daban-daban na wannan jiha. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad shi dai ne ya kaddamar da rabon tallafin na wannan loto ga tada mabukata a helikwatar hukumar da ke nan Gusau. Gwamnan, wanda ya jaddada aniyar gwamnatin sa na ci gaba da ɗaukar kwararan matakai da baluwa da shirye-shiryen da ke da manufar sanyayawa da kuma tallafawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a wannan jiha.
Jiha ya yaba wa hukumar zakka da wakafin ta jihar Zamfara bisa hankoronta na lalubo hanyoyi da matakan da ke da manufan ganin an sauƙaƙa ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, yana mai ba da tabbacin cewar gwamnatin jiha za ta ci gaba da ƙarfafawa hukumar yadda ya kamata.
Gwamnati ta yi tsari wanda Allah da za ta ƙara taimaka ma wannan board ɗin. Mun yi tsari da cewa daga shi wannan board za mu gina ta asibiti ta masu tafiyar hankali. Wannan asibiti za a yi, za a samu ƙaramar hukuma da za a yi ce Allah da za ta kai ko tafi wanda aka kai a garin Kwari a jihar.
Shugaban zartar hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi Gusau, wanda ya maganta kan shiraruwa daban-daban da kawo yanzu hukumar zakka da wakafi ƙarƙashin jagorancinsa ta bullo da su da manufar taimakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a wannan jiha, ya yaba wa gwamnan bisa irin gudunmuwa da ƙwarin gwiwar da yake baiwa hukumar a koda yaushe. Ya ce jimillar mabukata 6,010 ne aka zakulo a wannan karon don amfana da wannan tallafi daga masarautu 17 da ke faɗin wannan jiha, inda alƙaluman tallafin suka nuna cewar 450 daga cikin wannan adadi za su karɓi tallafin kuɗaɗe la'akari da irin buƙatun kowannensu, yayin da wasu 100 aka ba su tallafin abinci, su kuma wasu yara guda 60 mabukata 'ya'yan talakawa aka shirya masu horo na musamman na laƙantar na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa don ƙarfafa masu gwiwar zama masu dogaro da kai.
Ga mutum 100 za a ba su buhu 25 kg na abinci na ƙungiyar masu fama da rashin lahiya mai karya garkuwar jiki. Domin muna lura da ɓangarori, mun taimaka ma masu buƙata ta musamman, mun taimaka ma marayu, mun taimaka ma mata zaurori, mun taimaka ma ɓangaren kasuwanci, mun taimaka ma ilimi, kiwon lahiya da sauransu. To sai mun ga wasu bayan Allah nan suna fama da rashin lahiya, ko ƙungiyar su ta ziyarce mu. Don haka muka tafi wannan lokacin mun
A yar gajeruwar nasihar da ya gabatar, wani malamin addinin Musulunci da ke jihar nan, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanuma, ya yi kira ga mawadata a jihar nan da su rubanya ƙoƙarin su wajen ba da zakka da wakafi ga hukumar don ɗorewar tarin ayyukan tana alkhairi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi.